Kamar mu a wannan zamanin da muke ciki, Allah sai kawo mana Malam Muhammad Nasiruddin Albani. Ina fatan fahimta. Ya tashi ya wani aiki da magabata ba su yi shi ba, ba wai dan ya fi su ba, kada wani ce mun ce ya fi kowa. Kun fahimta? Shine kusan sunnonin manzon Allah gaba ɗayan gabe na wawware su, wayannan su ne ingantattu, wannan ba su inganta ba. Ina fatan fahimta. Tirmizi ya masa ingantattu, ya ce sahih da'if, Abu Dauda sahih da'if, Nasa'i sahih da'if, kaza gashe sai zo ce mana silsilatu ahadith sahiha, wato ga can na hadisai da suka inganta shine aka ware su gaba ɗaya, ga sanan daga bayana. Ina fatan fahimta. Sai kuma zo silsilatul ahadithu da'ifa, can na hadisai wani su ba su inganta ba, su kuma ga su can wani jajayen can, ga su can wajen. Ina fatan fahimta. To baicin sauran babbuka da ya wawware wani abin, alhamdulillahi sai Allah ya sa wannan bawan Allah amsuwa a duniya. Amsuwa sai ta zama duk wanda kake ji da shi a ilimi sai ga yana rusuna shi Malam Nasiruddin Albani. Duk da wannan magana wasu ba sa jin daɗin ta, amma ta ce haƙiƙa. Malam bin Baz ba shine dattijan malaman wannan zamanin ba? Ina fatan fahimta. To abin da yake cewa yana ganin in akwai mujaddidi a wannan zamanin, to Nasiruddin Albani ne. Ina fatan fahimci wannan abin. Ko shi ko Usaimin ke cewa kuma in kana so ka gane dan bid'a, to alama shi shine kaga yana bugdul Albani, kaga mutum yana kin Albani, yace alama dan bid'a ne. Ah, yanzu kamar ga mutum kawai na jin haushin Malam Auwal Albani, ko na jin haushin Malam Abubakar Gumi, ko haushin Malam Jafar, saboda me zai ji haushin su? Saboda me? Saboda sun tsare mai kasuwa, ya kasa kaya, su ma su sun kasa, saboda addinin. Shi ne abin da wasu muke faɗa. Malam Aminu Shanqiti kuwa aka ce idan yana tafsiri, idan ya hango Malam Albani zai wuce, har sai ya miƙe ya ji sun gaisa tukuna. Ina fatan fahimci wannan abu. To wayannan malaman jika irin su Malam Usaimin, irin su Malam Bin Baz, irin su Malam Shanqiti, su Abdul Muhsin Abbad kuwa, ballantana irin su Dr. Saleh Ali Sheikh, mufti diyarin Saudiya na yanzu, da su wayannan duk zuwa suke koyon neman ilimi. Sun koyar da kai suke gaji ana yawo da su cikin tekun ilimi ana magana. Amma na waki sai ka ji wani so kuma ya ce ai Albani muhaddisi ne ba faqihi ba. Na taba san wani yaro a baki a tan kasuwar nan masallacin Danja, lokacin su malar zuwan sun kasa tafi ana abin nan. Yaro ne ko shekara 20 na jin bai ba a lokacin. Muna sai da tafi sai ya ɗauko littafi, ai wannan Albani, ai ka san Albani ba faqihi ba ne, Albani muhaddisi ne kawai, baya da fiqihu. Na kallin tab, Allah ja kanmu, sai ne gaba kawai shikenan. Amma matsala shi ko ya ji ana faɗa ne, akwai masu faɗa haka ɗin, amma ƙarya ne ka ce wai Malam Nasiruddin ba faqihi ba ne. Akwai ta mas'ala ta fiqihu ne da wani malami a wannan zamani iya tattauna ta, Malam Albani bai iya tattauna ta ba. Hasali idan aka tattauna, in ka je ka same shi sai ka fi samun waraka a nashi bayanin fiye da nasu. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Allah ji kansu da rahama gaba ɗaya.